Masu kallon daɗaɗɗen shirye-shiryen tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na musamman wanda za mu gudanar da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai girma gwamna, barka da zuwa wannan shiri na musamman.
Barka ka dai.
Mai girma gwamna, ba tare da ɓata lokaci ba, duk da yake za a iya cewa suna Kwankwaso ya zama tambari a jika sama'u. Masu kallon za su ji abin da ya shafi tarihin rayuwarka, gogewarka da ma ƙwarewarka a ɓangaren mulkin al'umma da kuma gudanar da ayyukan yau da kullum.
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda aka sani, sunana Rabi'u Musa, kuma garinmu Kwankwaso, wanda yawancin mutane sun fi sani na da Kwankwason, saboda wani tsari da muka yi wasu shekaru da suka wuce, muka kaddamar da wani kamfen a Kwankwaso, aka mai da sunan wannan tsari musamman Kwankwaso 97. To a hankali har sunan ma ya shiga ya zama kusan shi ne sunan yanzu. Na fara aiki a ma'aikatar gidan ruwa a 1975, kuma na bari a 1991, kuma na bari na shiga harkokin siyasa. Shekara 1992 aka zaɓe ni a farkon shekara, kuma muka zo nan Abuja muka yi zaɓe. Allah ya sa na zama mataimakin kakakin majalisa na wannan ƙasa a lokacin SDP, kuma lokacin jam'iyyu biyu ne da NRC. Kowa ya san abin da ya faru, yadda sojoji suka zo a ƙarshen shekara 1993 suka kora 'yan siyasa gida, suka rushe harkokin siyasa. Kuma tafiya ta yi ta tafiya har sojoji suka nemi a yi tsarin mulki bisa ga niyyar dawo da mulki ga hannun farar hula, wanda na shiga zaɓe a Kano, na ci a wannan lokaci, na zo na zama ɗan majalisa a wannan lokaci na rubutun tsarin mulki na Najeriya, wanda shi ne muka yi 1994 zuwa 1995. A wannan lokaci mun harhaɗa ƙungiyoyi da nufin a yi musu rijista. Ni a wannan lokaci na ƙungiyar Shehu Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara, kuma tare muka taimaka masa, muka taimaka wa ƙungiya aka kafa PDM, wanda mun fara yin motsi a jihohi da ƙasa gabaki ɗaya. Aka zo a wannan lokaci a Janar Abacha da ya rasu, aka rushe waɗannan abubuwa, duk da cewa a lokacinsa an yi rijistar wasu jam'iyyu guda biyar wanda babu tamu a ciki, wanda na shiga DPN. Mun yi zaɓuɓɓuka a Kano, Allah ya sa jam'iyyarmu ta samu rinjaye na zaɓuɓɓukan da aka yi, musamman na ƙananan hukumomi. Bayan wannan shine da aka zo tsari na sabon saiti na siyasa, aka kafa wannan jam'iyyu, wanda na ɗaya daga cikin wanda suka kafa PDP a wannan ƙasa. Haka kuma mu ne muka zama receivers a jihar Kano. Kuma Allah ya taimako, a wannan lokaci na samu nasara na zama ni ne gwamna na farko a wannan jamhuriya ta huɗu a jihar Kano. Kamar da kowa ya sani, bayan zaɓe na 2003, Allah bai sa an yi nasara ba. Wannan ya bani ilimi mai ƙwarin gaske na faɗuwa zaɓe da yadda ake ji da sauransu. Amma tunda an bar gwamnati ne ba tare da cewar an ɓata suna ko ba a yi aiki ba, abubuwan da suka faru a wannan lokaci abubuwa ne wanda suka shafi harkoki irin na magana addini, harkoki irin na maganganu waɗanda suke bai kamata a shigar da su siyasa ba tun a wannan lokaci. Amma mai hankali in ya ga irin wannan tsari sai ɗauki matakin da ya kamata. Wanda ina zaton har yanzu ɗin nan ni kaɗai ne na taɓa faɗuwa zaɓe, na je gidan wanda aka ce ya ci zaɓe, na yi masa murna, na yi masa fatan alheri, Ko na kwashe kayana na Government House. Amma Allah yadda yake abubuwansa, sai mu ci gaba da gode masa. Bayan na bi wannan lokaci, wannan aiki, na zama minista na tsaro a shekara ta 2003, wanda har ƙarshen shekara ta 2006 kafin in bari in je in yi takara ta gwamna. A wannan lokacin in yi firamare, amma kuma wasu da suka dawo suka taso, shugabanninmu suka nemi in janye, na janye. Haka muka ci gaba da zaɓuɓɓuka har kuma muka zo 2011. Allah cikin ikonsa na sake shiga cikin zaɓe, na ci primary election kuma na ci secondary election.
Mai girma gwamna, kamar yadda ka bayyana a tarihinka, ka riƙe mukamin gwamna a jihar Kano lokaci na farko, sannan kuma ka sake dawowa lokaci na biyu. Wani abu da masu kallon mu za su so su ji, wace niyya ko zumma ce ta sanya maka dawowa ka sake neman gwamnan jihar Kano a karo na biyu?
To, bayan na yi minista na tsaro, na ba shugaban ƙasa, an naɗa ni a matsayin mai ba shi shawara akan harkokin Darfur da Somalia saboda irin faɗace-faɗacen da yake faruwa a wannan lokaci. Bayan mun gama wannan 2007, aka sake naɗa ni na zama wakilin Arewa maso Yamma a NDDC. Wannan shekara 8 kenan. Wannan shekara 8 na yi waiwaye ƙwarai da gaske, na duba irin abubuwan da muka yi a gwamnati daidai, na duba waɗanda muka yi ba daidai ba, kuma muka ga ya dace da ni da magoya baya da cewar ya kamata a koma a je a yi aikace-aikace wa'anda za su taimaka wa jihar Kano, musamman ma ganin inda jihar ta zama shekara 8 ɗin da ba ma mulki. Wannan ya sa mun haɗu da sauran 'yan kishin ƙasa da sauran 'yan jam'iyya da sauransu, mun yi aiki ba kansila, ba ciyaman, ba wasu 'yan majalisa ko gwamnatin jiha ko kwangila ko fulotai. Allah ya taimake mu mun shiga zaɓe. Mutane sun tuna abubuwan da muka yi a shekara ta 1999 zuwa 2003, kuma suka yi zaɓe, suka kare zaɓe a lokacin da ba mu da wani abun ba mutane, ko da ma wanda muke da su a jam'iyya ɗaya a nan Abuja, ko shakka babu ba sa zaton za mu iya cin zaɓe. Allah ya sa aka yi nasara. To shine ya sa wannan nasara da muka yi da kuma tunani da aka yi na shekara 8, ranar farko da muka ci zaɓe muka fara aiki, har aka zo aka rantsa muna aiki, har yanzu ɗin nan muna aiki, domin mun shirya aikin, mun yi tsari, mun saita shi, wanda na tabbata duk mutumin da ya je Kano a yau, ya musamman wanda ya san yadda take shekara ta 2011, ko shakka babu zai yaba mana wajen irin aikace-aikacen da muka yi na ci gaban al'umma da gine-ginen da muka yi na inganta rayuwar al'umma a jihar Kano.
Mai girma gwamna, ban shaƙi numfashinka ba, sanin kowa ne cewa ka gudanar da ayyuka da shirye-shirye a jihar Kano wanda suke tasiri kai tsaye ga rayuwar al'umma jihar Kano. Masu kallon za su ji ya aka yi ka cimma wannan nasara.
To, na farko dai shugaba dole ya kasance mai kwatanta gaskiya ne. Duk sanda ka saki layi to ya lalace. Tunda kama a sallah ne, kai ne liman. Idan liman ya ɓata ayyukansa, kai ka san akwai matsala. Na farko shugaba dole sai ya zama wanda yake mai kula, mai haƙuri, mai hattara, ya sani ya kamata kuma mai dattako. Idan ka haɗa wannan abubuwa kuma ka cire tsari na son zuciya, na tabbata abubuwa za su tafi yadda ya kamata, domin za ka samu wata dama da in ka ga wani abu ba daidai ba ka ce ba daidai ba ne. Za ka samu damar da in ka ga wani abu yake daidai ka ce wannan abu daidai ne. Wannan ina da matuƙar muhimmanci, domin duk sanda ka sa kanka ko iyalinka ko 'yan uwanka ko waɗansu mutane waɗanda suke makusantanka akan abubuwa waɗanda suke ba daidai ba, to abin da za ka iya cewa dole sai ka zaɓo kalmomi ka faɗe su domin kai ma kana ciki. Wannan ya taimaka mana ƙwarai da gaske, da kuma abin da ake cewa jajircewa. Dole shugaba sai ya jajirce, dole shugaba sai ya san cewar mulki ba ana yin sa ba ne don kece raini, Mulki ba ana yin sa ba ne don jin daɗi, morewa ko holewa. Mulki ana yin sa ne domin ka samu dama ka taimaka wa al'umma, al'umma ta ci gaba, al'umma ta samu ilimi, al'umma ta sami sana'a, al'umma ta samu rayuwa mai kyau wacce za ta taimaka masa a kan harkar rayuwarsa ta duniya da ma rayuwarsa ta lahira.
Mai girma gwamna, babu shakka ka yi gagarumin ƙoƙari wajen ɗora jihar Kano bisa ga harsashin ci gaba. Masu kallon za su ji wani ƙoƙari kake yanzu na ganin abubuwan da kai na alheri sun ɗore ko bayan kasancewa gwamnan jihar Kano?
To, abin da yake akwai shine abin kashi biyu ne. Na tabbata kuma ba ma fata in abubuwa suka zo suka kakare a jihar Kano ba sa tafiya yadda ya kamata, duk ɗan Kano da mai ƙaunar Kano ba zai ji daɗi. Amma da wanda zai samu rashin jin daɗi wanda ya fi yawa, ina zaton Rabiu Kwankwaso. Dalili ku shine na san inda muka zo muka samu jihar nan shekara ta 2011. Na san irin aikin da muka yi da rana da daddare da rani da damuna da gumi da sanyi domin cicciɓo ta daga cikin inda take da daga kwata mu ɗora ta akan layi yadda yake al'umma za su samu nutsuwa, mutane za su samu aikin yi, masu jama'a za su sami harkar ilimi na wanda zai taimaka musu. Dukkanin wannan abubuwa ne wanda suke duk mun yi nasara. Abinda muke fata ga shugabanni da za su zo nan gaba da ma su duba irin abubuwan da muka yi su tsaya a kansa su inganta shi. Na farko, a ce yaro duk wanda yake jihar Kano wanda ya ci digiri kamar inda muke yi, ya ci 1-1 ko 2-1 a digiri ɗinsa, to ya kasance wannan ɗalibi ko ɗaliba an ba ta dama ta tafi ta je ta yi digirin ta na biyu ko digirinsa na biyu, inda na uku masters da su. A ba yara maza da mata dama a makarantu na firamare da makarantu na sakandare su je su yi ilimi, makarantu na gaba da sakandare. Wannan shi zai taimaka mana mutane su samu sana'o'i. Alhamdulillahi, a cikin shekara 3 ɗin nan mun yi makarantu 24 manya-manya na koyar da matasa harka ta sana'a da harka ta ilimi. Mun yi jami'a biyu, mun yi jami'a ta Kano University of Science and Technology wacce muka yi lokacin na fari shekara ta 2001. Yanzu wannan karo shekara ta 2012 mun zo mun yi North West University. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Mun faɗaɗa makarantunmu, College of Education, mun yi gine-ginen da duk ake buƙata, mun yi musu hanyoyi. Ita ma kanta Wudil University of Science and Technology an yi gine-gine, an mata hanyoyi, an yi bata duk abin da take buƙata, computers, library da sauran abubuwa, da malamai daga gida daga wajen Najeriya duka an zo an sa su don su koyar. Haka ita kanta North West. North West ɗin nan na zaton da wuya ka je ka samu wata jami'a ta gwamnati a Najeriya wacce take za ta kai kusa da North West University. Saboda idan gine-ginen da aka yi da hanyoyin da aka yi da wutar titi da dukkanin waɗansu abubuwa, laboratory ne, library ne, workshop, duk abin da ake buƙata a yi koyo da koyarwa na zamani duka an tanadar masa. Mun yi ɗauki yara shekara ta 2012 mutum 1000, mun sake ɗauka shekara ta 2013 1,200. Yanzu ma muna nan cikin yarda Allah a wannan shekara za mu sake ɗaukan yara wanda suka fi 1,200 nan, domin yanzu mun buɗe kwasa-kwasai sababbi, an yi kuma shirin a buɗe waɗansu. Musamman wannan jami'a ta North West yanzu mun sama mata guri da gine-gine da komai wanda muke sa rai za a koyar da likitoci a wato gurin koyar da horar da likitoci kenan wanda za su yi mana aiki a asibiti. Da sauran gurare yanzu wanda suke na musamman wanda muka sama musu, waɗanda suke domin 'yan jihar Kano da sauran 'yan Najeriya su samu guri wanda ke za su yi ilimi. A gurin mai ilimi na da matuƙar muhimmanci. Ba don ilimi ba da Umar ban san inda kake ba a halin yanzu. Ni ma da ban san inda nake ba. Allah kaɗai sanin abin da muke yi a halin yanzu. Shi sa muke ta ƙoƙarin yaranmu musamman a wannan sashi na Najeriya su yi ilimi na wanda zai taimaka musu rayuwarsu duniya, su taimaka musu rayuwarsu ta lahira. Wannan muka jajirce muka tsaya, wannan yanzu mun sa foundation, mun hana bara a Kano saboda mun yi makarantu ko azuzuwa isassu, mun ɗauki malamai dubbai, mun sai kayan aiki ba iyaka, kowa ya ɗauki ɗansa ya je kai shi makaranta ko ɗansa. Haka mun yi sakandare ga sunan manya-manyan sakandare wanda ke a shekarar karatu ma da ta wuce ba wannan ba.
Duk wani ɗan jihar Kano da ya sami dama ya gama firamarensa lafiya kuma yake da buƙatar ya ci gaba, mun sama masa gurbi. Haka kuma wannan shekara kuma in Allah da wanda za su zo baya ma za su yi ƙoƙarin haka. To duk wannan abubuwa ne banda wannan makarantu 24 na koya sana'o'i. Kaga mun yi makaranta, babban makaranta ta Nursing School a local government dina, a Madobi Local Government. Mun yi babban makaranta ta post midwifery a Gezawa, ita ma gine-ginen su iri ɗaya ne, manya-manyan gine-gine na zamani da kaya na zamani na koyar da irin wannan, wanda ko su council da suka je za su ka duba kafin su ba mu approval, sun yi sha'awa ƙwarai da gaske kafin su ba mu wannan approval. Banda irin School of Health Technology, banda Poultry Institute, banda Sports Institute, banda Informatics, banda sauran makarantu na agriculture wanda aka yi, musamman Irrigation Institute da irin su Livestock Institute da Fisheries Institute da kuma Horticulture. Akwai makaranta ta 'yan jarida mun yi, suna nan ma an yi admission suna karatu. Mun buɗe makaranta ta take ta fim, wanda ka san Kano, Kannywood sanannen ma'aikata ce a jihar Kano, da sauran abubuwa na sana'a wanda muka yi tanaji kamar garment industries, wanda mun kashe sama da biliyan 4 yanzu domin yin waɗannan masana'antu guda 44 a makaranta a local government 44. Haka kuma gwamnatin jihar Kano ta gina technical guda 44. Gwamnatin jihar Kano ta gina makarantu na School for Islamic Studies guda 44, banda makarantu na sakandare da muka yi, musamman irin su First Lady, irin su Governors College, irin su Jambaki, irin su Ɗan Hajja a Bagwai, irin su Ɗan Gwani wacce take a Albasu Local Government. Duk waɗannan makarantu ne manya-manya wanda suke ɗaukar yara dubbai, wanda ya sa ba mu da matsala ɗaukar yara a firamare, har ma muna ci da su, har ma muna ba su kayan aiki. Yanzu malami ba sai ya sai dasta ko ya sai chalk ko ya sai duk suna nan mun ajiye ana bayarwa. Haka mun kai yaran mu yanzu muna maganar nan muna da yara kimanin 2,000 a ƙasashen duniya 14. Banda wannan mun kai yaran mu makarantu jami'o'i a Najeriya, manya-manyan jami'o'i na kuɗi. Muna da misali 400 a Katsina wanda take private university ce mai zaman kanta. Muna da 200 a Bells, muna da 200 a Crescent, muna da 250 a Igbinedion a Edo State, muna da 25 wanda suke a Apti wacce take a Yola. Duk wannan makarantu ne wanda in ba 'ya'yan masu kuɗi ba dama ba za ka tura ɗan kaɗan ba, domin kuɗin makarantar ma kaɗai matsala ne, ballantana abin da za a kula da su. Dukkanin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke gwamnati ta yi, mutane sun karɓa. Yanzu mutane sun hau layi, sun hau tsari, ko da ma inda suke tafiyar da abubuwansu. Yanzu a Kano ba za ka ga ana karya doka ba gaira babu dalili a kan titi ba, ba za ka mutane suna zubar da shara a kan titi ba. Mun yi tsare-tsare flyover ga su nan guda uku manya-manya, wata ma ta kai kilomita 2, sai underpass wanda motoci suke bi ta ƙasa, wasu su bi ta sama, ga su nan guda biyu a Gadon Ƙaya da Kabuga. Da sauran musamman wutar lantarki. Wutar da muke da ita yanzu muna da janareta ya kai 80 wanda suke mana aiki duk dare domin haska titunan jihar Kano. Wanda wannan ya sa saboda dalilin kuɗin da ake kashewa, mun samu dama yanzu muna yin wutar lantarki tamu ta kanmu a Tiga Dam da Challawa Gorge Dam. Yanzu ƙarshen watan ɗaya muna sa ran Allah ya yarda 10 megawatts za su zo, wanda ya ishi gidajen ruwan manya guda biyu da kuma street light wannan titi a Kano. Haka kuma 25 zai zo a ƙarshen watan uku, wanda su ma wannan za mu sayar da shi. Wannan a maimakon mu da muka gaji bashi na biliyan 77 naira da dala miliyan 200. Yanzu mu muna so mu bawa jama'ar jihar Kano wato jari na wannan wuta. Muna so mu bar musu jari na gidaje kimanin 3,000 da muka gina a Kwankwasiya da Amana da Bandirawo, wanda suke manya-manyan birane ne. Kuma yanzu mun shirya banda ma abin da muka gina phase 1, akwai phase 2 mun yi hanyoyi da sauran abubuwa, akwai phase 3 wanda mun samu gurin amma ba mu yi hanyoyi ba, amma mun biya diya. Sannan kuma akwai wanda mu kuma mu karɓi diya ba. Duk yana nan mun zana waɗanda za su biyo baya. Yadda yake in sun zo waɗannan birane muna so ya kasance birane ne na zamani, mutane masu daraja irin wanda muke tura karatun nan, pilots ne, engineers ne, Medical doctors ne, masu PhD ne, masu abubuwa, ba za su koma lungunansu ko ƙauyukansu su je su zauna ba. Suna da buƙatar guri mai kyau, mai sha'awa, mai lafiya, wanda yake za su zauna da su da iyalansu. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke za mu bawa jama'ar jihar Kano. Ba wai magana muke ta hanyoyi wanda ke duk hanyar za ka shiga jihar Kano yanzu wanda suke da sira tafiya ɗaya. Yanzu duk mun buɗe su, mun sa crash barrier, mun sa street light, mun sa traffic light, mun yi drainages, an yi shuke-shuke, an yi walkways, waɗansu ma har mun yi hanyoyi a gefe saboda mutane da ba za su yi nisa, da za su yi tafiya mai nisa ba, kamar service lanes waɗanda suke za ka tafi ba ma sai ka shiga cikin wannan hanyar da manyan manyan motoci suke bi. Duk wannan abubuwa ya kawo doka da oda a jihar Kano. Wannan abubuwa ya kawo soyayya da darajar gwamnati. Duk wani abubuwa wanda suke ba daidai ba na da, zubar da shara ne, gine-gine a kan hanya, wani mutane ma masu tsokana su je su gina waɗansu abubuwa waɗanda suke bai dace a sa su a hanya ba. Wannan an gyara ta, Kano ta yi kyau, mutane sun samu daraja, jihar mu ta samu daraja. Duk inda yanzu ɗan Kano ya je za a ce ga mutum wanda ya fito daga jiha mai daraja.
Mai girma gwamna, bari mu maganar siyasa. Sanin kowa ne cewa za a iya cewa ka ƙware wajen sanya ma al'umma aƙidar siyasa, musamman idan muka yi la'akari da yadda kalmar Kwankwasiyya da kuma sa jan hula ya zama ma al'umma ruwan dare, musamman a ƙoƙarin da ake na ganin an kawo canji. Me sirrinka?
To, na farko, in kana so jama'a su girmama ka, sai ka girmama su. Wannan shine na fari. Komai ka ajiye shi a inda ya kamata. In kai wannan, mutane za su daraja ka. Kowa ya san tsarin siyasar mu ba rabon kuɗi muke ba. Kuɗi mutum nawa za ka iya ba. Wanda muke shine muke aikace-aikace. Bayan da muke wannan aikace-aikace, duk masu neman cin guminsu za su iya samu a ta wannan hanya. Kafin ka gina gida ɗaya, Allah kaɗai ya san mutanen da za su sami alheri. Daga wanda suke sai da kayan gini, zuwa wanda suke kawo supply irin su yashi ɗin nan da sauransu, zuwa wanda suke gyare-gyaren motoci tun da za ana buƙatar ta, zuwa wanda za su kawo talla gurin, zuwa leburori, zuwa fulambobi, fentoci, electrician, plumbers, dukkanin wannan mutane za su zo su yi aiki, za a biya su, za su karɓi guminsu su je su ci daɗi su da iyalansu. Ana magana hanyoyi haka, ana magana flyover, ana magana underpass, ana magana gina makarantu, gina asibitoci. Dukkanin waɗannan abubuwa da aka yi ba wani ne ya yi ba, jama'a ne suka yi. Jama'an nan tun daga ɗan kwangila da dukkanin wanda suka yi aiki a gurin nan za su amfana. To duk wani mai hankali in ya tsaya ya duba, zai saita cewa wannan gwamnati irin ta ake so. Ko mun yi sa'a a ƙasar nan, mun yi sa'a a jihar Kano. Mutanen jihar Kano, mutanen Najeriya, mutanen kirki ne, mutane ne masu haƙuri. Wannan ka ɗauko musu layi na ci gaba, za su so ka, za su ƙaunace ka, za su yi kamar ma su yi maka bauta domin me? Domin sun gane kai masoyi ne. Sannan muka zo ana maganar ɗaukar 'yan makaranta za a tura su ƙasar waje. Wani ya ce kar a sa ɗan wance ko ɗan wane. Wanda muka ce ga ƙa'ida. Idan mutum yaro ya sami digiri 1-1 ko 2-1, first class ko second class upper, ko ɗan waye ko masoyi ko maƙiyi ko abokin hamayya, ya tafi. Wannan ya sa yanzu da yawa maƙiya waɗanda suka taya kanmu suna nadama da ba su jefa mana ƙuri'a 2011 ba. Wannan shi ke sa soyayya, ka biya mutane hakkinsu kuma ka tabbata su kuma sun karɓi hakkinsu, sun yi aiki. Kar ma'aikaci zo ya karɓi kuɗi ya je kwanciyarsa a gida, ko kuma ya zo ya rinƙa ha'inci, mutane su hana ruwa gudu. Duk wannan abubuwa mun kashe su a jihar Kano. To duk masu hankali sun saita, sun gani da ba ruwa a gidanka, yanzu ruwa ya zo. A cikin shekara 3 nan mun sa manya-manyan pipe 1000 millimeter zuwa 600 millimeter zuwa 400 millimeter, mun sa kimanin kilomita 200. Wannan ina tabbatar maka ko federal government ba za ta iya sa wannan, kuma ba ta sa ba, kuma za ta iya sawa ba. Mun zo mun sa su a jihar Kano, mun gyara gidajen ruwa, mun faɗaɗa su. Wuraren da suka yi shekara 20 ba su da ruwa, musamman ɓangaren Fagge Local Government, Dala Local Government, Ungogo Local Government. Duk waɗannan wurare ne yammacin Kano nan ba sa samun ruwa. Irin su Bichi Local Government, irin su Dawakin Tofa ba sa samun ruwa. Duk wannan yanzu Allah ya taimake mu an samu a lokaci, musamman ma da yake wannan hanya ta ce layina ne, ni injiniya ne na ruwa, a nan na ƙware. Saboda haka mun samu ci gaba da yawa. Duk da shi ruwa ba abin za ka je gan shi a kan titi ba ne in dai ba fashewa ba. Saboda haka mutane ba sa ƙirgawa ma Da wannan ci gaba sun fi damuwa da wutar lantarki, sun fi damuwa da hanyoyi da asibitoci da za ka je ka gani ka bar shi baƙin ƙirin, yau ka tafi ka same shi fes, ka ga likitoci, ka ga magunguna ba tare da wata wahala. Mutane sun fi gane wannan. To wannan irin yi wa mutane alheri shine kawai sirrin. Mutum baya zato, da yana zaton kai ba mutumin kirki ba ne, ya ga ka yi masa abin da shi ba shi ma da damar da zai iya wa kansa. Yaran nan da muka kai makarantu sama da 2,000, daga nan zuwa wata mai zuwa za mu kai 500. Ba na jin na san biyar a ciki, iyayensu guda biyar wanda aka kai. Sun cancanta, sun cancanta, sun tafi, sun je sun samo alheri, sun yi ilimi, sun samu aiki, suna kula da iyalinsu. Duk abin da yake zuciyarsu da mara kyau dole sai ya canja da su da iyalinsu da sauransu. Wannan kuma yana taimakawa wajen Allah ya duba zuciya da aiki, shi ma ya taimaka mana.
Mai girma gwamna, za a iya cewa ka yi ɗan majalisa, ka yi gwamna, ka yi minista, kuma yanzu gashi ka fito takarar shugaban ƙasa. Abin da masu kallon za su ji, wani buri kake son cimmawa da ya sa ka fitowa takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC?
Burina, in kana so in taƙaita maka, shine ina sa abin da aka yi a Kano a yi a Najeriya. Canji na canja rayuwar mutane daga halin da suke ciki a halin yanzu zuwa hali na nutsuwa, hali na kwanciyar hankali da ci gaba zai iya yiwuwa a Najeriya. Wannan yana da alaƙa da wanda aka sa. Wannan tsari da muka ɗauko shi na tabbatar da ci gaba a jihar Kano, muna ganin in ya zama an samu dama aka yi shi a Najeriya, ko shakka babu 'yan Najeriya za su yi farin ciki, 'yan Najeriya za su ji daɗi. Ya kasance harkar ilimi jama'a sun samu cikin sauƙi, harkar samun aiki ga matasa sun samu cikin sauƙi, harkar kashe-kashe ɗin nan da jiwa mutane ciwo da ƙona dukiyoyi jama'a su samu a daina su, su zauna lafiya. Kirista ya tafi ya je coci, musulmi ya je coci, 'yan kasuwa su je su yi, civil servant su tafi su yi aiki, 'yan siyasa su yi harkar su, liman ya tafi. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke mutane suke da buƙatarsa. Duk wannan abubuwa da da ake da su ba a damu da su ba, kamar ma ba wani abu ba ne, yanzu ya zama matsala. Zaman lafiya yanzu matsala ne. Ka je ka yi karatu ma yanzu, ka je Borno makarantu a rufe suke. In ka je Yobe waɗansu guraren su kansu wajen Adamawa, kuma ba abin tafiya yake ba ma wai an yi shi kenan an yanke ba ne ya tsaya a nan. Wannan shine muke cewa lalle ya kamata hukuma ta ɗauki mataki, ta yi amfani da duk abin da take da shi a dakatar da wannan kashe-kashe, a dakatar da wannan rigingimu, mutane su samu nutsuwa, yara su shiga makarantu, a asibitoci su yi aiki, yara su samu aikin yi, jama'a su samu rayuwa mai kyau.
Mai girma gwamna, duk da yake ka riƙe mukaman siyasa daban-daban, kamar yadda na faɗa, ka je majalisa, ka zama gwamna, ka zama minista, kuma yanzu gashi kana neman shugaban ƙasa. Masu kallon za su ji duk cikin mukaman da ka riƙewa na siyasa, wani mukami ne kake ganin ka yi fuskantar ƙalubale kuma za a iya cewa ya kwanta maka a rai har yanzu?
To gaskiya kowanne akwai ƙalubale irin nasa. Idan kana majalisa akwai babban ƙalubale. Na farko tukuna ba ka da kwanciyar hankali, domin kullum 'yan majalisa ko na jiha ko na tarayya kullum suna da wani irin tunani ga shugabanni. Kullum a lokacinmu mun sha gwagwarmaya yadda yake ma har gidan zai zauna lafiya. Akwai ƙalubale musamman da muka zo mu taɓa yin wannan majalisa ba muka shigo ta, yadda ma za ka tafiyar da aikin dole sai ka karanta, dole sai ka yi tambayoyi, dole sai ka samu nutsuwa, ka yi amfani da gogewarka wajen yadda za ka zauna da members. Musamman a lokacin nan muna da sama da 590 a house, wanda yawansa ya yi yawan da yake ba ma jin daɗin tafiyar da shi saboda yawa. Shi ya sa da muka samu dama a lokacin Constitutional Conference muka ba da shawara bisa ga abin da muka koya a majalisar tarayya da cewa lallai a rage yawa yadda yake shugabannin gidan za su samu sauƙin tafiyar da shi. Shi ne aka rage su aka mai su 360. Wannan shawarar mu ce kuma aka zo aka tabbatar da ita a cikin majalisa ko kuma gwamnati a lokacin nan. In ka duba ɓangaren gwamna, akwai.
Ƙalubale iri-iri, kai ne chief security officer, duk wani abin da ya faru, wane ya kashe shi, wane ya faɗi ya mutu, wane ruwa ya cinye shi, wane wuta ta cinye shi, jiha ba kaza, jiha an yi kaza, kullum a cikin kiwo kake. Wannan akwai ƙalubale, kuma ya danganta ga alaƙarka da shugabanni na ƙasa da shugabanni na local government da yadda ko mutane suke ganin ka a matsayin gwamna. Domin da yawa za ga mutum yana gwamna, amma mutane musamman na farko ba za su karɓe shi a matsayin gwamna ba. Da yawa za ka gane masa gani-gani, musamman na fari. Duk wannan ƙalubale mun fama da shi lokacin na fari. Saɓanin yanzu da aka zo wannan kashi na biyu, kowa ya yarda Rabiu Kwankwaso gwamna ne, ya kamata a saurare shi. Wannan ƙalubale ina nan da kuma ƙalubale na aikace-aikace na bukatun mutane. Yadda za a yi maganar ruwa, maganar wuta lantarki, maganar hanya, maganar asibiti, maganar makarantu, maganar dukkan wannan abubuwa ne wanda suke muhimmai, waɗanda suke duka ƙalubale ne, musamman kuma a yanayi wanda yake na rashin wadatar kuɗaɗe. Wannan abubuwa ne waɗanda suke mun ga irin ƙalubale a nan. In ka duba maganar minista na defense, kana minista na defense, akwai abubuwa da yawa wanda suke kai za ka iya sani, mutane ba su sani ba. Wani lokacin wani abun saninsa wa matsala ne, gara ma in baka sani ba. Inda muke ɗin nan a zaune, baka san abin da yake faruwa ba mita 2, mita 3 a ƙarƙashin ka. Amma tunda baka sani ba, hankalinka a kwance. Amma wanda ya san wani abu yana faruwa, a ce ina faruwa ɗin, dole za ka ga hankalinsa ya tashi, zai samu damuwa ko da ya faɗa wani ko da bai faɗa wani ba. Harkar tsaro, kana minista na defense, kana da alaƙa da nan gida, kana da alaƙa da ƙasashen duniya, musamman ma kuma gurare lokacin da muka yi muna da ƙasashe aƙalla guda uku wanda muke da sojojinmu a can, wanda wannan ya ba mu sanayya ƙwarai da gaske na yanda irin wannan tsari yake tafiya da ƙoƙarin sojojinmu da kayan aikinsu da kuma yadda za a kula da wato su kansu da iyalinsu. Dukkanin wannan abubuwa ne wanda yake akwai ƙalubale da yawa a ciki, wanda shi kuma zaman kansa yake. Haka NDDC na zauna yadda suka yi abubuwansu, wanda ka san daga ƙarshe har ma barin aiki na yi saboda abin babu tsafta a ciki.
Mai girma gwamna, bari in taɓo wani wuri. Sanin kowa ne cewa wani abu da ya bambanta mulkin ka a matsayin gwamna da sauran gwamnoni shine za ka ga yawancin gwamnoni matansu suna shigowa suna katsalandan ko kuma su taka rawa akan harkokin da suka shafi mulki. Amma za a iya cewa ba a taɓa jin matar Kwankwaso yau ga ta ta hito ba, kuma gashi kana neman mukamin shugaban ƙasa, sanin kowa ne cewa kuma matan shugabannin ƙasashe suna taka muhimmiyar rawa. Ya al'amarin zai kasance?
To, wannan bai zo ba tukuna, zai zo, za mu ga yadda za a yi shi. Amma dai abin da na sani shine yawancin ayyuka ko ma gabaki ɗaya ayyukan matar gwamna, wato akwai yanzu ma'aikatu kusan kowace jiha da ƙasa, ma'aikata wacce ta shafi harkar mata. Wannan mu a Kano a nan muka tsaya domin tabbatar da cewar an sa waɗanda suka cancanta kuma suke da lokaci kuma ake biyan su domin su je su yi wannan aiki. Shigar da mata waɗansu ayyuka na gwamnati ko 'ya'ya cikin gwamnati ko 'yan uwa cikin gwamnati yana da haɗari. Kai wani abun kan ka gane shi, ka fahimce shi, wani ramin baka sa hannunka ba, wani naka sai je ya sa. Kuma yayin da aka kasa sare gindin bishiya, sai a je a nemi ko ganyenta ko jijiyarta a mace ta yaga ta kusa. In kana so ka tsaya can, kamata yayi ka kula sosai, ka tabbatar da cewar baka shiga tsari na son zuciya ko kai kanka ko kuma wanda suke kusa da kai.
Mai girma gwamna, tambaya ta ƙarshe kafin mu ja linzamin shirin saboda lokaci. Wani kira gare ka ga ɗimbin al'ummar Najeriya a ko'ina a faɗin ƙasar nan?
To, kira na farko dai, ka san za mu yi taro ranar 28 ga wannan wata na goma shekara ta 2014 a nan Abuja a Old Parade Ground wanda yake kusa da gidan rediyo ko kusa da Agura. Wannan shi ne taro wanda ke muke sa ran 'yan uwa da abokan arzika za su zo wannan Abuja domin su taya mu murna, domin su yi mana fatan alheri kuma su yi mana addu'a, kuma a yi taro lafiya a gama lafiya. Kuma a wannan taro shi ne zan ƙaddamar da cewar na shiga cikin wannan takara. Wannan ina wannan kira.
Kira na biyu shine mutane su ci gaba da yin abubuwa na samun lafiya a unguwanni, a ƙananan hukumomi, a jihohi da ƙasa gabaki ɗaya. Wannan kira ga gwamnatin tarayya da lallai ta tsaya. Wannan abubuwa da muke gani na tashin hankali inda mutane suke rasa rayukansu, suke rasa lafiyarsu, suke gudu daga gidajensu. Yanzu muna da mutane miliyoyi waɗanda suke a cikin Najeriya waɗanda suka gudu daga gidajensu. Wasu an ƙone gidajen, wasu ba su iya komawa. Muna kira ga gwamnati ta kula da waɗanda suke 'yan gudun hijira, waɗanda suke ƙasashen duniya da kuma waɗanda suke cikin gida. Shi yasa mu yanzu kwanan nan na ba da tirela 5 ta shinkafa, tirela 5 ta masara, tirela 2 ta shinkafa, tirela 7 kenan aka kai aka tafi da ita Nijar. Mun ba da masara uku da tirela ita kuma ita ma guda biyu ta shinkafa domin a kai Yobe. Haka kuma su ma tirela biyar uku masara, biyu shinkafa domin a kai Borno, domin a tabbatar da cewa waɗannan mutane an taimaka musu sun samu wani abu. Kowace tirela tana ɗaukan buhu 600. Kaga kai sau biyar ko sau bakwai ya za su samu buhuna da yawa. Mutane ba abu na magani zai musu ba na matsalar da suke ciki, amma zai rage musu su samu jin daɗi, da kowanne kuma da barguna 2,000 saboda harkar sanyi ta taho, mu taimaka musu. Mu ma dai ba a san mu abin yayi ba, amma dai a irin wannan yanayi dole sai ka yi tunani na ƙasa da kai waɗanda suke shan wahala. 'Yan uwanmu ne a mutanen Borno, 'yan uwanmu ne mutanen Yobe, 'yan uwanmu ne a mutanen Adamawa, da kwanan nan ma kaga Bauchi an samu matsala jiya, da sauran wurare waɗanda suke shiga cikin irin wannan masifa, wanda muke fatan Allah zai kiyaye. Amma gwamnati ta yi hattara, ta tsaya sosai, ta kula da jami'an tsaro, ta yi abubuwan da ya dace wajen kula da su da iyalinsu, da kuma ba su kayan aiki inda za su kare 'yan Najeriya.
Mai girma gwamna, mun gode ƙwarai ƙwarai da gaske da ka ba mu lokacin ka domin tattaunawa da tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Na gode ƙwarai.
Jama'a masu kallon mu, idan kuna tare da mu, kun ji yadda babban bakon namu kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, wato mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ba mu lokacin shi domin tattaunawa akan abubuwan da suka shafi tarihin rayuwar shi da kuma irin ci gaban da ya kawo jihar Kano da ma aniyar shi ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a nan Najeriya. A madadin bakon namu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya ba mu lokacin shi da sauran wanda suka taimaka mana muka kawo muku shirin, da ni Umar Muhammad Karaji da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa ku kasance tare da mu wani lokacin in Allah ya kai mu. Bisa.